Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko ina ba masu buruji huɗu na ƙarshe haƙuri, diba da har 7 ga wata ban kawo musu darussan su ba. Yau insha Allah za mu yi hudun gabaki ɗaya. Za mu fara daga Qaus, mu je Jadi, mu je Dalu, mu je Hut insha Allah. Masu burujin Qaus, farko farkon watan nan bayanan shi shine za a fara watan nan ko tun 2 ga wata kusufi na Shams ya fara ne a gidan 11 ka, sannan iktimalul kamar a tsakiyar watan nan zai zo ne a gidan 5 ɗinka. To farko, a dangane da bayani akan kusufi, ko in ce bayani akan farkon wata, a lokaci ne na tahqiqil ahdaf, cimma wasu bururruka, wanda da yawa daga cikin masu wannan buruji bururrukan zai kasance na wasu abubuwa ne wanda suke yi a sirrance, wanda ba kowa ya san abubuwan ba, saboda akwai kaukabin Zuhra yana burujin Al'aqrab kamar yadda na yi bayani a baya. Sannan kuma akwai canja ɗabi'u da canja wasu abokai, da kuma wani canjin nashi zai kasance ne dalilin sauya sana'a ko sauya aiki ko kuma sauya inda yake ko intikali zuwa wani guri. Akwai dai wasu nau'uka da za su zo wanda za su kawo a samu tagayyur ko na mujtama, yanayin inda kake rayuwa, ko bi a yanayin ɗabi'u, wasu abubuwa su zo, halayya ta sauya ko nau'in gurin aiki ya sauya. Akwai dai wasu ɗan canje-canje farkon watan nan, musamman nisfin farko. Sannan bayani na gaba dangane da masu Qaus, a daidai iktimalul kamar, rabin wata ko kuma 17 dai tahdidan ga wata, to zai kasance ne lokaci ne na shu'uru bil atifa, san soyayya, san wata alaka ko wani abubuwa da suka shahi mu'amala na aure ko wani abin nan. To in dai sabuwar alaka ce, a daidai wannan lokacin akwai buƙatar ka jinkirta har zuwa wani lokaci, daidai lokacin iktimal kamar kenan ka jinkirta, ko da da yawa za su ji son su faɗa soyayya, son su je su bayyana abin da ke ransu, akwai buƙatar kaɗan ɗaga ƙafa kaɗan, saboda mafi yawan alaƙoƙi da aka haɗa su a wannan lokacin dangane da masu burujin Alkaus, to a ƙarshe abin yakan zauwa ba mai daɗi ba, ko kuma cikin tafiyan ma a samu wasu matsaltsalu, saboda mai yiwuwa akwai rufe rufa-rufa na wani abu wanda a lokacin da kake son ka ƙulla shauki ya ɗauka ka, sai zuwa gaba sannan ka fahimci wasu abubuwa. Akwai buƙatar da ka yi nazari, ka ɗan jinkirta abin har ka karanci wanda kake son haɗa alaƙar da shi. Sannan dangane da masu wannan buruji na Qaus kuma wanda suke da 'ya'ya suna karatu ko abin da ya kama da haka, daidai iktimalul kamar kuma lokaci ne wanda zai musu daɗi, lokaci ne wanda zai wa yaran daɗi, lokaci ne na taƙaddum, samun ci gaba, sauya gurin karatu ko samun wani aiki, ko dai yaron ka dai ya zama ya samu wata ɗaukaka ko wani gaba dai wanda ya ɗan fi inda yake da. Lokaci ne wanda ya dace da wannan. Saboda haka a ba su himma, a matsa musu, insha Allah akwai ci gaba a tsakiyar watan abin da ya gaba dangane da 'ya'ya kenan. Sannan kuma a jumalce, maza ko mata masu wannan buruji na Qaus su nisanci wani musayar kuɗi ko wani yarjejeniyar kuɗi, musamman a wannan watan ma kusan mafi yawa daga cikin lokutan su yi nazari sosai wajen abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi da kuma wasu haɗurra da wani rauni, musamman mata dai ko wajen yanke-yanken albasa da sauransu. Akwai yiwuwar ko aiki abin da kake aiki da shi ne yau da gobe, sawa'un dai ko ma mai walda ne, mai kaza mai kaza, zaka iya rauni abin ga kwatsam haka na irin wannan. Kuma kazalika ko sa hannu akan wata yarjejeniya ko ma dai wani abu ne zaka yi muhimmi na yarjejeniya, ka ɗan jira dai, hatta mu'amala ta maliya ta harkar kuɗi, ka jira har bayan 18 ga wata, ko in ce 17 ga wata lokacin iktimalu kamar zuwa 18 abin da ya gaba, sai ka je ka yi wannan yarjejeniya. A dai shi wannan ɗin watan kaukabin Zuhura zai shiga burujinka na farko. Abu na gaba kuma, bayan 23 kaukabin Shams rana zai je gidan 12nka, ma'ana Baitul Aqrab, gidan burujin Al-Aqrab kenan. Saboda haka wannan wata dangane da masu ƙausu abubuwa da dama ba masu kyau ba ne sosai, amma ban ce ba masu kyan ba, saboda a sati na ƙarshe kana da wasu 'yan damammaki cikin balaguro da tafiya, ko da dai cikin gari ne zaka je wani guri. Saboda a wannan watan ba buƙatar ka jira damammaki har sai sun zo gabanka, ka yunƙura. Gaskiyar magana akwai tasirata da yawa da za su iya dakatar maka da abubuwa. Hawil qadar imkan, ka yi ƙoƙari gwargwadon iyawarka har dai ka fita daga wannan matsaltsalu na wannan watan. Saboda haka wannan watan akwai abubuwa da dama na wala Allah haɗurra, wala Allah wani rauni haka bisa abu wanda bai kai ya kawo ba. Amma a ƙarshe ƙarshe akwai damammaki wanda Allah sa suka samu damar yin balaguro a ƙarshen watan, wala Allah su samu wata natija cikin wannan balaguron. Kuma wata ne wanda yake buƙatar ka yunƙura sosai sannan ka ga sakamako. Sai mu tsallaka buruji na gaba, burujin Aljadai. Burujin Jadayu za a iya samun canje-canjen gurin aiki ko wasu ayyuka haka ko wasu al'amuran shi dai na rayuwa, musamman dai a farko farkon watan nan. To za mu shiga wannan watan, ko in ce mun shigo wannan watan yayin da kusufin wata a kusufin Shams kenan zai kasance a gidan goma shi. To akwai buƙatar ya nisanci fara sababbin ayyuka, ko kuma dai ko da bai nisanta ba, in zai sauya aiki ko wani abun nan, ya tsaya ya dogon nazari kafin yake yanke hukunci, saboda Za a iya samun wata 'yan nadama, saboda mai wannan burji shi ma yana da ƙalubale da yawa. In mun duba kusufi na a Shams a gidan 10 shi abu na farko, in muka duba iktimalul kamar kuma a gidan hudun shi, sannan kuma a watan Murika zai gama watan ne kusan duka yana bakwai ɗin shi. Saboda haka akwai ƙalubale da dama masu burjin Jadai, akwai ƙalubale da dama wanda za su bayyana gaban shi, saboda muzantawa ko wani abu da ake bai da mara daɗi zai iya sa shi ya nemi canja gurin aiki. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na gaba, zai iya haɗuwa da wani saɓani dangane da makusantan shi ko 'yan gidansu ko wani dai mutum wanda yake shaƙiƙin shi ne, ko a gurin aiki a dame shi har ya zama yana tunani akan sauya gurin aiki. To waɗannan duka za su iya su zo, mai wannan burji sai yayi nazari sosai. Abin da yasa na ce yayi nazari sosai, tasirin kaukabin Murika a bakwai ɗin shi, akwai yiwuwar samun saɓani da 'yan gida ko makusanci ko mata ko budurwa ko abin da ya kama da wannan. Sannan bayyana fushi ko damuwanka ko ka yi fito na fito, to wannan abin shine babban abu wanda zai kama matsala. Duk lokacin da hayaniya ta tashi, ka kama bakinka, kul saburan, ka yi haƙuri. Mai burjin Jadi, duk lokacin da wata hayaniya ta taso a wannan watan, kai haƙuri, yin magana ka zai iya aifa abin ya kai nesa. Saboda misalin shi kamar kai ne kana huto na hoto da makami mai ƙarfi, abokin hamayyarka kuma makamin shi bai da ƙarfi. To wannan fusata taka za ta iya sa a cutar da kai da makamanka, ma'ana da abin da zaka faɗi ko kuma da abin da zaka aikata yana iya dawowa ya cuce ka, ya dame ka, ya sababa maka wasu abubuwa. A kula. Sannan abu mai ɗan daɗi daɗi, ka jira zuwa ƙarshen watan ko kuma in ce nisfi na ƙarshe, wanda cikin shi za a iya samun harkokin kuɗi da tallafi da wasu abubuwa masu yawa, da kuma samun fahimtar zuciyar mutane da jan zuciyar mutane, ma'ana musamman zaba'in, client, kaman abokan customers, abokan ciniki. Ya danganta dai da wani irin nau'in abu kake yi. Akwai dai yiwuwar ka shigaran mutane, ka burge mutane, samun tallafi, samun kuɗin kanshi duka a ƙarshen watan. Sannan masu son ƙulla wata alaƙa ta soyayya, alaƙa ta kaza da kaza, duka wasu ma'amaloli dai wanda suka shahi so ake a zo a zauna a yi doguwar mu'amala tare, musamman dai soyayya ko aure, gaskiya su yi haƙuri. A gidan auren nan akwai kaukabin Murika tsawon watan duka, duk da cewa zai yi taraju, amma dai taraju ɗin ma ba wani abu ba ne wanda zai kawo maka fa'ida mai girma dangane da abin da shahi mu'amalar aure ko soyayya ko abin da ya kama da wannan. Ka kula, ka jira har dai intiƙalin har zuwa wata na gaba kenan, lokacin da kaukabin Murika zai bar gidan Sultan. Sannan balaguro, intiƙal, barin guri zuwa wani guri, ko kuma sauya gida, ko kuma zuwa dai wani guri a wannan wata, kusan ya zama dole za a samu ɗan gushi daga nan zuwa can dangane da wasu masu da yawa ma daga cikin masu burjin wannan na Jadai. Sai bayani na gaba dangane da intiƙalin kaukabin Shams. A ranar 23 a kaukabin Shams zai intikali zuwa gidan 11 ka, wanda wannan dangane da kai guri ne mai kyau, guri ne na al'umur, al'amura za su fara ta tahassan, za su fara kyau sosai insha Allah. Sannan za ka iya ma samun tallafi kamar yadda na bayani a baya kaɗan, wanda za ka iya samun tallafi na kuɗi ko wata hadiyya ko wata kyauta, kuma al'amura dai za su fara kyautata insha Allah dangane da masu wannan buruji na Jadai. Sai mu tsallaka buruji na gaba, burujin Dalo. Masu burjin Dalo, farkon wannan wata kaukabin Shams yana gidan taraku, kaukabin rana kenan, sannan iktimalul kamar kuma a gidan ukunku. Wanda tara da uku duka an ka duba gidaje ne wani na ɗan motsi, taharrukat dai, a je can a zo nan da balaguro da sauransu. To abubuwan da masu wannan buruji za su ɗan karkata a kan shi shine marhala ce ta al'amal wal harakat, aiki da kai kawo da kitaba, masu rubuce-rubuce za su tsananta, ta'alim, koyarwa, media, nashir, harkokin media, shiga ganin abubuwan da suke wakana a media, yawan rubuce-rubuce da watsa wasu abubuwa duka za ka samu masu wannan burji sun ɗan ba himmantu akan wannan. Sannan ga kaukabin Murika a gidan shidanka, wannan zai ƙara abin ga tsawwala maka aiki, kamar yanayin nau'in aiki yazdad, zai ƙaru sosai, zai kasance hutunka ba da yawa ba ne. Saboda haka tasirin Murika a shida, shida kuma gida ne na kamar nau'i na rashin lafiya haka da sauransu, kuma ga Murika a ciki, to hakan zai iya sabbaba maka diba da yanayin nau'i yawaita aiki, wani nau'i na rashin lafiya wa Allah ko ɗimautuwa ta sa ka yi rauni kai ma, da umur sihiya dai, abubuwan da suka shafi siha, lafiyar ka, ka kula sosai. Sannan abu na gaba shine kaukabin Zuhra da Utarid duka a watan nan za su kasance ne a gidan goman ka, duk da ba dukan watan ba, wanda yake nihin damammaki ne na aiki za su ƙaru insha Allah a duka ma kusan watan.
Sannan abin da ake shawartar ka da kai shine ko da baka da aiki, ka yunƙurin neman aiki. Kuma a ƙarshe ƙarshen watan, 23 ga wata, kaukabin Shams zai shiga gidan goman ka shi ma ranar 23 kenan, wanda yake bayani akan a lamuranka na aiki ko rayuwarka ta aiki za ta ɗaukaka. In muka ci gaba da bayani akan masu burjin Dalu, bayan 18 ga wata, lokacin intikalin kaukabin Zuhura daga goman ka kenan zuwa 11 ka, to wannan lokaci ne wanda akwai damammaki rayuwarka ta aiki za ta kyautata kai ma, da kuma damammaki na samun sanin sabbin fuskoki da sabbin mutane, kaunin Zuhura a gidan, kasantuwar Zuhura a gidan 11nka. Sannan Mushtari na taraju a gidan biyar ɗinka, wanda haka yake ba da labari akan cewa ka kula wajen karkashe kuɗi, tsuke bakin aljihu dai a taƙaice kusan duka watan, musamman dai lokacin taraju ɗin kaukabin Mushtari, wannan abin ya fi tsanani. Sai bayani na ƙarshe wanda wala Allah zai kasance mai daɗi ne dangane da masu wannan burji na Dalo. Kaukabin Zuhal na biyunka. Kamar yadda muka sani, kaukabin Zuhal na burjin Hutu tun ma ba yanzu ba. To wannan gidan biyu gida ne na dukiyarka, wanda haka yake nufi kana da damammaki na a maido ma kuɗinka, a biya ka bashi, a biya ka wani haƙƙi wanda ka cancance shi, wanda naka ne, ba kyauta bace, ba alfarma bace, wani nauyi ne akan wani zai iya ya sauke a wannan wata insha Allah. Nan shine takaitaccen bayani dangane da masu burjin Dalu. Sai mu tsallaka burjin ƙarshe, wato burjin Hut. Bayani na farko dangane da masu burjin Hut, burjin ma'i, burjin ƙarshe, shine wannan watan abin da ke nema a gurinka ninka ƙoƙari, badal majhud, ka sa niyya, ka sa ƙoƙari akan abubuwan da duka suke gabanka. In ka ji iya nan ka iya ka dakata, amma akwai amfanin ka ji sauran, amma kawai ƙoƙari ne ziryan ake da buƙata a wannan watan, babu lako-lako, babu sauƙi sauƙi. Sai mu fara da bayani akan kusufi na Shams tun farko farkon watan. Tun farkon watan kusufi ya kasance ne a gidan takwas ɗinka tare kuma da kaukabin Utarid, sannan kuma akwai kaukabin Murika da ke biyar ɗinka. Saboda haka farko farkon watan zai kasance ne lamura ne masu yar wahala, abubuwa gajiya a aikace, nau'uka abubuwa sun yi caji yayi yawa. Sannan wasu suna fama da wasu rashin lafiya, musamman tun ma daga wancan watan, da al'amura na harkar kuɗi da suka kasa kawo ƙarshen su. To a wannan, kamar yadda na bayani, ka riɓanya ƙoƙari, zaka iya ka rarrage wasu abubuwan. Sannan bayani wanda yake a fili shine ka nisanci harkar bashi da duk wasu al'amura da suka shahi na rabe-raben kuɗi ne ko al'amuran kuɗi. Ban ce kar ka yi ba, amma dai ka sa nutsuwa sosai, saboda zaka iya ka samu matsala. Diba da biyar akwai Murika, kusufi a gidan takwas, sannan tare kuma da kaukabin Utarid. Harkoki na kuɗi ka kasance mai taka tsantsan. Sai mu je bayani na gaba. Bayani na gaban yana da dama dama, yana da daɗi. Bayani ne akan iktimalul kamar, wanda zai kasance a gidan dukiyarka ne, gidan himlu, gidan biyunka, wanda wannan lokaci ne mai muhimmanci dangane da in ma da daɗin kuɗi ne da daɗin basussuka, zaka iya ka samu damar da zaka rage in ka so. Amma sannan kuma akwai damammaki na samun sababbin ayyuka ko wani abu dai da kake buƙata wanda wala Allah da baka taɓa yi ba, ko dai sabon wani abu ko ta sabuwar hanya ta samu, hakan zai iya yiwuwa dangane da iktimalul kamar kenan. Sai mu tsallaka bayani na gaba. Duk da cewa daidai iktimalul kamar akwai 'yan damammaki, to amma kada mu manta Zuhal na burujinka tun ma ba yanzu ba. Zuhal na burujinka mai Hut kenan. Saboda haka da yawa daga cikin masu wannan buruji watan zai kasance musu abu ne kamar su abu mai dan wahala, akwai 'yan wahalhalu a ciki. Amma tare da wannan wahalhalun, wasu za su yi amfani da wannan dama su dan seta wasu al'amuransu. Shi yasa tun farko na ce wata ne na baza ƙoƙari da sanya rashin ragwanci da sauran abubuwan da suka yi kama da wannan. Matuƙar kai waɗannan, duk da tasirin Zuhal da sauran bayanai da na a baya, hakan zai baka damar cimma wasu abubuwa wanda baka zato ba ma. Sai bayani kusan na ƙarshe dangane da taraju ɗin Mushtari. Kaukabin Mushtari shine hakimin wannan burji. Kaukabin Mushtari kuma yana taraju. Masu Hutu, wannan kamar ce maka yake yi kai ƙoƙarin yanda zaka hudda kanka, iya ruwa hudda kai, ni nayi nan, kai kuma kana yin nan. Ma'ana kai kana yin gaba, shi kuma yana yin baya, kamar saɓani kuke da shi, kamar ya barka, kamar kuna tafiya ne kai da abokinka wanda ke taimaka ma cikin wasu al'amura. Yanzu sai ya barka, kai kuma baka san hanya ba, ya ce ma to ka kula dai, ga hanya nan inda kake. Sai bayani na gaba dangane da kaukabin Zuhra da kuma Utarid za su kasance a taranka mai burjin Hut.
Sannan kuma rana za ta kasance ne a burjin Al'aqrab kenan bayan 23 ga wata, wanda wannan yake bayani akan akwai yiwuwar damamaki na balaguro da haɗuwa da sabbin fuskoki, wanda za a samu al'amura wanda suke masu kyau, wanda ma za a iya samun tallafi dangane da wasu masu wannan burjan. Sannan kuma bayani kusan wanda ya haɗa kowa da kowa shine masu burjin Hut, kada ka yarda da wata alaƙa ko wata yarjejeniya ko tauƙe ko sa hannu, musamman in abun wanda ya kasance ne yana ɗaukar lokaci mai nisa ba tare da yin nazari mai kyau ba. Hatta aqdi zawaj, har dai ko da sadaki za ka kai ko wani mu'amala ne na aure kake so ya daidaitu a ƙulla ko wasu abubuwa, akwai buƙatar yin nazari. A taƙaice na ma bayani, wata ne naka yunƙura ka fidda kanka kumya, kaukabinka na tarajo. Sannan akwai umur da yawa wanda suke da buƙatar ƙoƙarinka. Akwai da yawa daga cikin masu burjin ƙoƙarinsu zai sa su fidda kansa daga cikin wannan tasirai na kawakibai, wanda kuma yake yin mu'amala shi irin ta da bai sauya salon tahiya ba, wala Allah ya ga watan ya zo mishi kamar bai ribace shi ba sosai. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da buruje. Insha Allah kuma ayi haƙuri da jinkiri, sai mun haɗu a sauran darussa, musamman ma darasi na An-Nahwal Wadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.